Baba Suda, Sarkin Labari.
Ya siyo alewar uku ₦50 ya baiwa Sadiya guda ɗaya ta sha, ashe wai sadakinta ta sha.
Da ya siyo sai ya raba mutum uku ya ban. Bacin na shanye alewa sai yake ce min, ai wallahi tun da kin sha alewar ki, kin sha a matsayin sadakin ki.
To ya fito ya gaya wa abokai kowa ya salati goma goma gaisuwa ga annabi a shafa fatiya, shi kam ya riga ya auri Sadiya.
Ya ce salati 10 ga annabi, ni kuma zan shiga gida kira yake ya aure.
To fa sun yi addu'ar har ma sun saka MP3 ana yin DJ za a kai ta ta tare gidan mijinta a nan nan Ungwaggo.
Abokanai na an ɗauko MP ana rawa bayan na zama ango.
To ko shin an yi tariyar yanzu ƙazantar ɗaki ake jira ko kuwa dai aka ƙare, ma can mun je cikin shirin. A hannu guda kuma an yi zargin su malam firinsifal da kalmashe kuɗaɗen iyayen yara bayan an tilasta wa kowa ya kawo omo da Izal da tsintsiya da bandir ɗin takarda sayis ɗin A4.
A4 ɗin nan ₦5,500 ce, sannan ka bada wata 2,000 daban, sannan kuma ka bada tsintsiya, Izal, omo, wata makaranta ma hada fatanya.
To ashe su ma ɗaliban kwalafayin har barazana da duka ake musu sai sun biya kuɗin.
Zagin yau daban, na gobe daban, duka har duka suna yi akan cewa dole dole sai ka kawo kuɗin qualifying.
To ko ina makomar ilimi kyauta kuma dole har ma an saka masa dokar ta ɓaci? Idan mun je cikin shirin za mu ji koshin da sanin gwamnatin ake hakan ko kuwa dai kawai harƙallar su malam firinsifal ne suke abin su suya su don su samu ɗan ƙashin miya. Ku dai kawai ku ɗan jira mu kaɗan yanzu za mu dawo. Sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne ke muku lale marhabin ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Litinin Mande tushen aiki ko nasara na jin tsoronki, kuma gabanin mu nutsa cikin shirin, ku zo mu fara yaya labulansa da karatun labarai a taƙaice.
Kotun Magistrate mai lamba 7 ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Halima Wali ta aike da 'yar wadan nan da aka fi sani da 'yar guda gidan ajiya da gyaran hali bisa samun ta tare da mai wushirya da wallafa bidiyon batsa. Ita kuwa hukumar shari'a ta jihar Kano ta yi haɗin gwiwa da hukumar da ke kula da makarantu masu zaman kansu a jihar domin ƙara ɗaukar matakan da suka dace don ganin an ƙara inganta tarbiyyar ɗalibai a makarantu masu zaman kansu a faɗin jihar. Kwamishina na biyu a hukumar Sheikh Ali Dan Abba ne ya bayyana hakan a lokacin da suka ziyarci hukumar da ke kula da makarantu masu zaman kansu a jihar a ranar Litinin domin kulla alakar aiki a tsakaninsu. Hukumar shirya gasar Premier ta ƙasa NPFL ta yanke wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars hukunci bayan biyo hatsaniyar 'yan ƙwallo bayan kammala wasan da ta yi da Shooting Stars da aka tashi 1-1. Hukumar ta ci tarar ƙungiyar naira miliyan 9 tare da kwashe mata maki 3 da ƙwallo 3 da kuma rufe filin wasa na Sani Abacha har zuwa wasanni 10. Zainab Abdulkadir Shu'aibu daga sashin labarai.
To yanzu kuma sai jakada Aminu Ahmad Abbas da zai karanto wasu daga cikin saƙonnin rayoyinku da kuka turo a kan jigon rahotanninmu na ranar Juma'a, wanda ya kalli batun yadda aka yi zargin wata uwar gida da cinna wa ɗakin kishiyar ta wuta guda biyu suka ƙone ƙurmus amma ba su ci ɗan kunnen gwal da Alƙur'ani ba kuma aka neme su aka rasa. Sai gashi Alƙur'anin ya fito a maƙota ashe ajiya ta kai a yi mata.
Sakon farko ya fito daga Rabi'u Bashir Abubakar wanda ya ce Baba su da irin wannan bakin kishin da wasu matan suke yi ba shi da wani alfanu sai da na sani da kuma ɗora wa kai nauyin da ba za su iya saukewa ba. Allah ya shirya mana zuri'ar mu baki ɗaya matan da kuma mazan, amin. Ita kuwa Maman Nazir Nawar ta ce kai jama'a, wannan rayuwa ka muke ta faman walakantar da kanmu akan abokin rayuwa. Kuma fa ita kishiya abokiyar rayuwa ce ba abokiyar faɗa ba. Yanzu an daina irin wannan kishin sai mai amfani. Dab wannan ta cika mara imani. Kunna wuta a ɗakin abokiyar zama, Allah ya kyauta, in ji saƙon Nura Abdullahi Karo. Shi kuwa Aminu M Hussein Magashi ya ce ikon Allah.
Amma gaskiya bata kyauta ba, kuma in banda son zuciya me na ɗauke mata gwal. Saƙon Ruƙayyah Muhammad Yakubu ta ce Allah ya sa ba mai ɗakin ta ƙona ba, da yanzu ba wannan zancen ake ba. Allah ya kyauta ya kuma sa mu fi ƙarfin zuciyarmu. Bono ɗin fa kenan, dama rashin gaskiya haka yake, inda za ka yi sai ka bar wata 'yar gaba da asiri zai iya tonuwa, in ji saƙon Aliyu Aminu. Shi kuwa Ma'azam mai caji Rano ya ce Baba Suda, ai dama Hausawa suna cewa hasada ga mai rabo taki ce, uwar gida gaskiya baki kyauta ba, Allah ka raba mu da aikin da na sani amin. Kuma mai caji dan mutanen Rano, da saƙonka za mu karkare. Baba Suda, gare ka.
Jigon rahotanninmu a yau zai kalli batun yadda iyaye suke kokawa kan zargin su malam firinsifal mai gayya mai aiki suke kalmashe kuɗaɗen iyayen yaran bayan an tilasta musu kawo omo da Izal da tsintsiya da bandir ɗin takarda sayiz ɗin A4 ₦4,500, bayan kuma sun riga sun cika ƙa'ida ta wajibi. To amma dole sai uba ya biya waɗannan matuƙar dai yana son a ɗauki ɗansa a sakandire aji ɗaya, idan kuma ba haka ba to sai dai ya koma da ɗan nasa gida ya je ya zaman kawai ba makaranta.
Ka sai uniform wajen 5,000 da wani abu, ka sai littattafai wajen 3,000, 4,000, ka zo ka ba shi kuɗin makaranta, kuɗin break, ka je za ka yi rijista, sai a ce sai ka kawo A4. A4 ɗin nan ₦5,500 ce, sannan ka ba da wata 2,000 daban, sannan kuma ka ba da tsintsiya Izal omo, wata makaranta ma hada fatanya, sai ka je ka tarar makaranta da interlock da komai, ba wata ciyawa ko ƙwaya masa cewa hada fatanya, sai ka rasa to wanne ya talaka zai yi da abin da zai ci zai yi koko da ilimin yaran nasu samu ka taso cikin jahilci.
To akwai kuma zargin cewa su shugabannin makarantar ne suke tasu watandar da kuɗaɗen har ma da 'yan abubuwan da suka karɓa daga gun iyayen yaran, saboda ai sanannen abu ne a nan Kano shi ilimin firamare har zuwa sakandire kyauta ne, gwamnati ta yafe wa mutane. Hakan ya sa ma ya koma matakin wajibi sai an yi, har ma aka sa masa dokar ta ɓaci. Shi yasa ake ta tambayar wai shin ya abin yake.
Ya kamata gwamnati ta shigo ciki ta kalli abun. In gwamnati kuma ta amince ta ce a karɓi waɗannan kayayyakin da lissafa, iyaye san cewar ilimi ba kyauta ba ne, sai mutum ya tanadi me zai yi wa yaransa. In yara biyu ne, uku ne, huɗu ne, ka sa wanda aka iya rago ka tura zai musu sana'a, tunda abun ya riga ya zama haka.
To kafin mu je ga mahukunta su warware zare da abawar zancen, bari mu je ga zancen ɗaliban kwalafayin. In sun gama yin aji uku na jiniya sakandire za su tafi aji huɗu na siniya sakandire wato SS1. Su ma sai a ce kowannensu sai ya kawo ₦5,000 kafin a bar shi jarabawar. Jakadiya Aisha Ibrahim Abdul ce ma ta zanta da ɗaliban.
Suna dukan mutane, dole sai ka kawo. Sun sa 5,000, in baka kawo ba zagin yau daban na gobe daban, duka har duka suna yi akan cewa dole dole sai ka kawo kuɗin qualifying. Kuma dai mun san cewa gwamnati wani sa'in ita take biyan qualifying, amma mu an takura an matsanta sai ka bayar. Dan ni sai da na bayar da 5K ɗin nan sannan hankalin mu ya kwanta. Gaskiya dai gwamnati ta duba lamarin nan, kuma gashi bayan qualifying din in an zo jarabawar su ta tsiro da ɗan tsire-tsiren a ba da kaza a ba da kaza.
To irin waɗannan karɓe-karɓe dai ya sa ana ta zarge-zargen cewa ko su ma masu karɓar ruton suke kaiwa can wajen na can samansu, ko kuwa dai zargin da ake na su ma kuɗi suke biya a ba su muƙamin, to kuɗinsu suke fara mayarwa kafin su ci riba tun da dai siya suka yi. Ko kuwa dai duk ba wannan ɗin ba ne, gwamnatin ce ta sahale a karɓi kuɗaɗen an baka da hannun hagu an koma an karɓe da na dama tun da dai an ce ilimin kyauta ne? Ko kuma ma ba hakan ba ne, wasu ‘yan kaɗan ta ce a karɓa su kuma suke yin ƙari su karɓa da yawa. Shi ya sa masu da ya tashi jakada sukutun da guda Adam Abubakar Indallahi ya je har can ma'aikatar ilimin ta nan Kano.
Sunana Bashir Muhammad, babban sakatare a ma'aikatar ilimi ta jihar Kano. Ai ilimi ƙwarai kyauta ne. In yanzu mata aka ce kowane yaro sai ya biya ₦5,000, ilimin kyauta ne. Gwamnati ta ba da aji gini, ta ba da malami, ta kuma ɗauke kuɗin makaranta. To kuma me ake so a yi? So ake gwamnati ce komai?
Wala Allah ga 'yan qualifying su ma masu yin jarabawa qualifying ana cewa su ma za su kai kuɗi, su ma sun zargi da cewa ilimin yanzu kyauta aka ce a yi musu. Ya abin yake?
Kada ma mutane su manta, za a tafa takarda, za a raba makarantun nan, bayan a raba za a biya kuɗin makin, rabawa, kaiwa da kawa. Ya kamata mutane su yi la'akari da wasu abubuwan, su daina yaudarar kansu.
To labarin dai shine jigon rahotannin nama a yau, wanda za ku iya aiko mana da ra'ayoyinku a kansa ta shafinmu na Facebook, Dala FM Kano, idan kun je za ku tarar da shi a wallafe. Har ma jakada Ahmad Garzali Yakubu ya gano yadda mutane suka yi muhawara a kai.
Za mu fara da ra'ayin Aliyu Ibrahim Ɗan Hassan. Wannan rayuwa sunan wani shirinku a Dala FM. Mun taɓa haka da wani malamin makaranta a wata makaranta mai suna Asama, ya ce na bashi kuɗi, na ce da shi na me, ya gaza min bayani. Sai na ce da shi ya bani akan namba na tura masa, da ke tsuntsu ne mai wayo sai ya ƙi, Allah dai ya sa mu dace. Alkasim Muhammad Yahaya ya ce ka san ba a rasa makarantu da 'yan gyare-gyare ko ƙananan matsaloli da ba za a jira sai gwamnati ta yi ba, ga kuma zirga-zirga da dindimu kala-kala na ita kanta jarabawa. Kawai abin jan hankali ga makarantu shine a tausayawa wajen yin karɓe-karɓe a hannun iyayen yara. Maryam Habib ta ce Allah shi kyauta, daga nan ta ja bakin da ta yi shiru. Mutaka MTK Shehu ta kai ce ba abin da ba a yi na karɓe-karɓe a wasu makarantun, duk da hakan baya kan ka'ida. A fahimta ta laifin mahukunta ne da ba a bibiyar yadda ake gudanar da ayyuka a makarantun. To amma da Abdullahi Wali zuwa ciki hannu ya ɗora aka ya ce tabɗi jan babbar magana kenan. Ya kamata hukumar ilimi ta tsaurara bincike domin a gano bakin zaren, tunda dai mun ji an ce ilimi kyauta ne a jihar Kano, amma sai ajiyar zuciya ya ce Allah ya kyauta har da baka bakin gilashi. Abba Jesse Indabo ya ce tabbas Baba su da hakan tana faruwa kan irin waɗannan kuɗaɗe, daga an koro yara daga makaranta ya fi sau nawa, ƙarshe sai dai dole an biya sannan yaro zai koma. Awali Sa'ad Abdullahi, da ra'ayinka za mu karkare, kake cewa ai Baba su da kyautata wa makaranta ba laifi ba ne domin a samu yi koyo da koyarwa. Ai matsala ɗaya da aka ce sun karɓi A4 ɗin amma sayarwa suke, sannan kuma karɓar kuɗin haramun ne tunda gwamnati ta ce ilimi kyauta ne kuma dole a yi kyauta. A wani daɓa unguwa uku. Na so ɗaukar ra'ayin Inyas mai gida gyaran da Amira Aliyu da Sagir Adam Haya da Ɗayyab da Ɗangoro da Ismail Tasiu Ahmad Hotoro, amma lokaci ba zai bari ba. Gare ka sauran ɗinki.
To madalla, an yaba da aikin mai dala. Za mu je wajen Muhammad Umar Sharaɗa mu karɓo saƙon talla. To a nan kuma ya siyo alewar yara ‘yar 350 ya baiwa Sadiya guda ɗaya ta sha, wai ashe sadakinta ta sha. Tunda dai ta nuna wanda zai wakilce ta ya aurar da ita, akan sadakin da ya nuna mata kash ₦10,000 gasa a hannu, amma tunda ta kokwanta wai ba nasa ba ne, shi yasa ya sai alewar. Ya baiwa nata wakilin guda ɗaya, shi ma ya baiwa nasa wakilin guda ɗaya, cikon ta ukun ya ba ta tasha, ashe sadakinta ta sha.
Sai na shigo, sai Aminu sai biyu na ce za ki iya aure na? Sai na ce me zai hana? Sai ya nuna walinsa, sai ni ma nuna walina. Sai ya ce min ga 10,000 a matsayin sadaki na. Na ce to kawo. Sai ya ce shi mahaukaci ne zai ba da. Na ce saboda ni ma ai da wasa nake maka isa na ce ka, saboda na san kuɗin ba naka ba ne ba. Sai fita daga shagon ya je siyo alewar ₦50. Da ya siyo sai ya raba mutum uku ya ban. Bacin na shanye alewa sai yake ce min ai wallahi tun da kin sha alewar ki, kin sha a matsayin sadakin ki. Sai kuma ya fito waje yana ihu ya ce salati 10 ga annabi. Ni kuma zan shiga gida, kira yake ya aure ni. Abin da na san ya faru kenan gaskiya.
To bayan dai ya fito ya gaya wa abokan kowa ya salati goma goma gaisuwa ga annabi, wai shi kam a shafa fatiya ya riga ya auri Sadiya. Har ma abokan sun sa MP3 suna yin DJ, za a kai ta ɗakin miji a nan nan Ungwaggo, ana ta gaba. Yanzu idan aka kai ta ta tare aka samu ƙazantar ɗaki yaya kenan, aiko an jika aiki. Kwatsam sai Hizba ta jiyo, nan da nan suka kamo wanda ya wakilcin auren.
Ni ma ina daga cikin wanda ya nuna ni a matsayin wali, amma ni ma ban amsa mata cewa eh na amince ba. Amma ni ina neman a mana afuwa a wannan lamarin, dan Allah a duba.
To shi ma waliyin nata ya shiga hannu.
Ta nuna ta ce ni a matsayin walinta. Shine na ce mata gaskiya wannan abun ba zan ba ki wannan abun. Dan Allah shi haƙuri sa fita daga cikin shagon nan.
To kai ne waliyinta, ka karɓi sadakin?
A'a, ban ma amince mata ba.
Ina alewar da aka siyo ta ₦50 aka raba, guda nawa ka sha?
Guda ɗaya bani shi wannan.
Ka sha?
Na sha.
Yanzu me fatan ka kai?
Ai mana afuwa.
Ba za a tafi aje kotu ba?
Ai mana afuwa, ai mana alfarma, ai mana afuwa.
Ka fa sha alewa?
Ai mana afuwa, ai mana alfarma, kuskure, ai mana afuwa.
To shi ma dai ango mai shiri yana jira a kai mar amarya ɗaki ya ce.
Wallahi abin da ta gaya shine abin da ya faru, kuma wallahi abin nan ba ni Alewa da na siyo kuma ba da niyyar in bata sadaki ne ba. Ni kawai na gaya haka ne kawai in je yarinyar ma ta ce sai da mangariba ni bana nan ma na zo na tadda abokanai na an ɗauko MP ana rawa. Wai na zama ango na ce a ina.
Yanzu me fatanka?
Sai dai a mun afuwa a haƙuri dukan mu ma don Allah don Annabi a haƙuri. Mun yi da Wallahi ba wasa muka yi ba kuma mun san ba a yi.
Shi aure wai dama ana wasa da aure?
Muna neman afuwa a haƙuri don manzon Allah.
Da ka fito kana cewa salati 10 ga Annabi ka auri Sadiya.
Wallahi lokacin da na gaya haka ba kowa ma a unguwar, wallahi ba kowa. Lokacin daga mu sai su ne, mu biyar ne wallahi.
To Hizbar dai ta ce ba za ta bari a ringa yin shagirgirbau da zancen aure ba, don haka sun fara bincike za kuma su ɗau matakin da ya dace. In ji mataimakin babban kwamandan hukumar Dr. Mujahideen Aminuddin Abubakar.
So daga ran da aka ce auren nan wanda yana daga cikin abin da ya rage mana a musulunci, aka bai da shi yana wasa, ana tsalle da shi, ana izgilanci da shi, ana abin da bai kamata ba, wallahi ba mu san ai idan da zai haifar ba.
To ya kamata dai matasa a kiyaye, mun tafi bitar rahotannin 'yan zazu tare da jakada Tijjana Adamu.
Rahotanninmu daga 'yan zazu a yau za fara da wakilin 'yan zazu Abubakar Sabo, wanda ya turo da rahoto kan ƙungiyar tsofaffin ɗaliban jami'ar ilimi ta tarayya FUE a Kano bayan da suka kafa gidauniyar tallafawa iyalan waɗanda suka mutu a cikinsu.
Taken taron namu shine sada zumunci da addu'a ga 'yan uwa da abokan arziki waɗanda suka gabata lokacin da muka fara karatu kawai yanzu, da kuma addu'a ga su kansu 'yan uwa abokan gwagwarmaya da muke raye a cikin wannan tafiya ta mai albarka.
Wannan ƙungiya Class 2019 SOS mun kafa ta ne saboda sada zumunci da taimakon 'yan uwanmu.
Shi kuwa Hassan Mahmud Ya'u ya turo mana da rahoton jami'an tsaro wanda suka cafke matasa da kayan maye da kwacen waya.
To me kai aka kawo ka nan?
Da ƙwaya aka.
Wace irin ƙwaya?
Fari ne.
Ta kai ta nawa?
Bata fi guda 30 ba.
Sha kake ko siyarwa?
Ina ɗan siyarwa kuma ina sha gaskiya.
Ka ɗau tsawon wane lokaci kana siyarwa?
Ai ban ma yi shekara ba.
To wa yake saran ma da ita?
Gajere ne.
A ina?
A nan Sabon Titi.
Ali kamar wane irin arziki ka taka ne?
Wallahi ba abin da na taka.
Sai me?
Sai tsiya.
Me ya faru aka kawo ka nan?
Namban mashin ɗina wani ya buga, aka je aka yi sata da wancan mashin ɗin. Mun zo kuma ni aka ga mashin ɗina aka tare ni nima aka kawo ni nan.
Ka san cewa zai buga lambar babur ɗin taka?
Eh, na sani.
Amma me yasa ka bari?
Layinmu ɗaya, abokina ne.
Sai rahoton Yusuf na Daba Ismail wanda ya gana da ɗaliban jami'a a Kano dangane da yajin aikin da ƙungiyar malaman jami'o'i ta ƙasa ASUU ta tsinduma.
Saboda yajin aiki ne za ka ga duk bayan wasu 'yan watanni kaɗan sai ga an tafi yajin aiki, wanda hakan ba ƙaramin naƙasu zai bayar ba a harkar karatu.
Harkar koyarwa kai a zahirin gaskiya ta durƙushe ma, amma za ta durƙushe ba, saboda ai wannan abun ya koma yanzu kamar gado ma, kowace gwamnati in ta zo sai an yi mata, kuma ba ƙaramin naƙasu yake kawowa a harkar karatu ba. Bai kamata ma a ce ana yin shi ba, wai ko kuma a ce wani an tafi wani na gargaɗi ko an tafi na dindindin.
To rahoton 'yan zazu kenan a yau, ni Tijjana da mu nake cewa sauran ɗinki gare ka.
To yanzu kuma sai wasu na Suleiman Ɗanladi da rahoton wasu daga cikin batutuwan da suke ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta.
Daga cikin batutuwan da suka fi ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta akwai batun da malamin addinin musuluncin nan wato Malam Lawan Triumph ya bayyana a gaban kwamitin Shura tare da kare kansa biyo bayan wata magana da ya yi wanda wasu daga cikin al'ummar jihar Kano suke ganin bai yi daidai ba, inda al'umma ke cewar kwamitin Shura kun yi adalci, sai kuma wasu da ke cewar ai da ma muƙabala aka shirya tsakani da hakan sai ya fi. Su kuwa wasu cewa suke to masha Allah, Allah ya ganar da mu gaskiya ya kuma ba mu ikon binta. Labarin mu mai biye masa baya kuwa shine labarin da shugaban ƙasa Bola Tinubu ya yafe wa Maryam Sanda wacce ta kashe mijinta a shekarar 2020, inda kotu ta yanke mata hukuncin kisa ta hanyar rataya. To sai dai fa wannan batun ya jawo cece-kuce a shafukan sada zumuntar, inda mutane da dama ke cewar to fa Allah ya kyauta, su kuwa ra'ayin wasu cewa suke to Allah ya sa dai afuwar iyakanta za ta tsaya, domin kuwa wasu suna buƙatar hukunci ko dan daƙile faruwar hakan a nan gaba. Sai kuma wasu da ke cewar shikenan dama Allah ya ba ta hanyar rataya za ta mutu ba, amma ta sani fa ita ma dole sai ta mutu. Kaɗan kenan daga cikin labarukan da suka fi yamutsa zuwa a shafukan sada zumuntar. Husna Suleiman Ɗanladi, Baba Suda.
To baki ɗaya kuma da haka ne za mu naɗe tabarmar shirin na wannan rana, Aminu Ahmad Abbas ne ya ɗawainiyar sada ni da ku, sai abokan aiki ‘yan biyar sarakan zazu har da taimakon Mu'azu Musa Ibrahim, ni kuma Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki Nake mana fatan saduwar alkhairi, na bar ku lafiya, wassalamu alaikum.